أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 12 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 6 ga watan 12 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Iziya na Aliyu Almaliki, satin da ya gabata mun yi karatun fari ko yau za mu yi karatu na biyu insha Allah. Za mu tashi inda Malam Aliyu Almaliki yake cewa wal mutaghayyiru bi tahiri tahirun. Yace dukkan ruwan da wani abu mai tsarki ne, wani abu mai tsafta ne ya canza shi, to shi ma ruwan mai tsarki ne, mai tsafta ne. Idan ruwa wani abu ya shiga cikin sa da shi wannan abin da ya shiga mai tsarki ne, ba najisa ba ne a musulunci. An gane? Kuma ba abin mai tsafta ne wanda ba abu ne mai datti wanda zaka kyamace shi ba. Zahirun maliki shi ruwan mai tsarki ne, ghairu tahurin, amma sai dai ba zai tsarkake ka kai a babin ibada ba. Kenan ba zai yi kai alwala da shi ba, ba zai yi kai wankan addini, wankan janaba, wankan haila, wankan haihuwa, ba zai yi da shi ba. Yusta'malu fil adati, maliki zai yi amfani da shi abubuwa da suka shafi al'ada mu ne yau da gobe. Ka ji zafi kana so ka yi wanka, to sai ka ɗauki wannan ruwan ka yi wanka da shi. Kana so ka wanke tufafanka, za ka yi wankewa da shi. Za a yi wanke-wanke da shi. Duk ababen da suka shafi al'adu, ba abin da ya shafi ibada na ɗauke wani hadasi kari babba ko ƙarami ba, za a yi amfani da shi. Wala yusta'malu fil ibadati, malici amma sai dai ba zai yi amfani da shi abin da ya shafi ibada ba. Dukkan abin da ya shafi mu'amala ta ibada, alwala, wankan janaba, wankan haila, wankan nifasi, ba zai yi amfani da shi ba. Amma har wankan juma'a kana iya kai amfani da shi, saboda shi wankan juma'a wanka ne na tsafta, ba wanka ba ne na ibada. Mun gane? Wanka na tsafta ne. Anan abin da malai yake nufi shine dukkan wani ruwa idan wani abu ya shafu da wannan ruwan, matuƙar bai canza wannan ruwan ba, wanda wannan abin da ya fada din mai tsarki ne, to babu saɓani tsakanin malamai cewa matuƙar abin da ya fada mai tsarki ne, bai canza ɗaya daga cikin sifofin ruwa guda uku ba, bai canza ɗanɗanonsa ba, bai canza kalar ruwa ba, bai canza warinsa ko ƙanshinsa ba, ya halatta kai dukkan abin da ka san ibada ta baka dama ka ya halatta kai wannan ruwan. Misali yanzu sai aka samu ruwan zafaran sai daga cikin ruwa, ko aka samu rose water sai ya fada cikin ruwa, ko kuma kana wanka sai sabulu ya fada cikin ruwan wankanka. To wannan ruwan da kake wanka da shi kuma kana so idan ka gama jika jikinka za ka yi wankan janaba da shi, ko mace za ta yi wankan al'ada da shi, ko kuma ka ɗauko ruwa ka ajiye a bokiti kana so ka yi wankan janaba da shi, da ka zo ɗauko bokar abin nan sabulunka a saman kanta da ake a banɗaki, kawai sai sabulun ya faɗa cikin ruwan. Da ya faɗa cikin ruwan sai ka saka hannunka a cikin ruwan sai ka tsamo sabulun. Babu abin da sabulun nan ya ma wannan ruwan. To da haka ya halatta kai wankan janaba ka da wannan ruwan, tunda sabulun bai sa ruwan yayi ƙanshi ba, bai sa ruwan ya canza ɗanɗano ba, bai sa ruwan ya canza kalansa ba, sai kai wankan ka da shi. Makilin ne ka sa a jikin brush, sai za ka shiga wanka sai ka jefa brushin a cikin bokiti.
Akai idan ka shiga ban ɗaki zaka tsamo brush ka yi ka goge haƙwaranka da shi, kawai sai ka samu ai makilin ɗin da yake cikin ruwan da yake jikin brush ɗin ya riga ya zagwanye, ya narke gaba ɗaya. Sai kawai sai empty brush ka ɗauko, ina makilin ɗin ya narke a cikin ruwan. Ai makilin ba najisa ba ne. Sai ka zo ga baka ganin misali Close Up ne ja, ko mai mai ne ja, ko kuma Oral B ne green, sai ga ruwan naka bai canza kalan wannan toothpaste ɗin ba. Sai kuma bai kana kaɗe ruwan kasa a hanci baka jin wani ƙanshin toothpaste, kuma baka ga ya canza ɗanɗanonsa ba, babu laifi sai kai amfani da shi. Allah ya sa mun gane. Da haka duk abin da ya faɗa ruwa da za ka yi amfani da shi a babin ibada, matuƙar bai canza masa wayannan sifa guda ukun ba, to shi abin da ya faɗa ɗin kaɗan ne, ruwan ya fi shi yawa. In ku abin da ya faɗa ɗin ko ya shiga cikin ruwan ya fi ruwan yawa, za ka samu wajibi ne sai ya canza wa ruwan ɗaya daga cikin sifofi guda ukun nan. Haka ne? Da haka babu laifi kai amfani da wannan ruwan wajen alwala da kuma wankanka. Akwai riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwaya daga Maki sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah yana yin wanka da shi da matansa daga baho ko kwatanniya, wanda cikin wannan kwatanniyan akwai alaman gari-gari, akwai alaman kullu-kullu a ciki. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai har za a ga alaman kullu-kullu a cikin baho ko daro ko kwatanniyan da zai yi wanka da shi da matarsa, in dai ana ganin ɗan ɗigo-ɗigon kullu-kullu a ciki, kaga wannan kullun bai kai matakin da ya fitar da wannan ruwan daga sunan ruwa ba. Kenan sai dai a ce ruwa ne amma da ɗan kullu-kullu a ciki, ruwa ne har yanzu. Da haka wannan bai canza mai sifa ba, bai canza mai ɗanɗano ba, bai canza mishi wari ba, bai canza mishi ƙanshi ba, bai fidda shi a sunan ruwa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin wanka da shi da shi da matansa. Inda a ce ya fita a sunan ruwa, da manzo Allah ba zai yi wankan adi da shi ba. Duk da kaji wanka da kaji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi da matansa, kai dai ka san ba wankan jin sanyi ba ne, wanka ne na ibada, wankan janaba tunda da matar shi yake yi. Shi yasa ma wata rana akwai athar da aka samu daga Ali bin Abi Talib yake cewa ya dace ga mutum, ko sai na Umar afwan, ya ce ya dace ga mutum da ko da su ɗaya a sati a ci yayi wanka, shine wankan Juma'a. Wata rana akwai athar da aka samu daga Sayyidina Ali bin Abi Talib ake ce masa mutum ne ya ji zafi haka sai yake so yayi wanka, sai ca mutum yana yi wanka dama dan jin sanyi. Shagulgula da yake gaban su, ayyukan addini, in ba wankan ibada ba, su ba su fiye damuwa da wani wanka na jin sanyi irin namun nan. Kullum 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 ba kanka ka dinga jikinka wani iri. Shagulgulan gaban su ya wuce maka tsaya ana wani kwalliya, ana wani gayi, ana wani, an gane ai. Da haka mutane wadda addini kawai a gaban su, addini a gaban suna yi ba ba sa yi ba, amma ba shi ba ne priority su a rayuwa, ba shi ba ne. Al'amuran addini ya shige musu gaba, shine first, ba tsaya suna wani kwalliya ba, suna wani gayi gayi, duk da 'yan gayu ne suna yi, amma ba shi ba ne priority su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ummu Atiya lokacin da Aisha ta rasu, ya ce mata igsilnaha bima'in wa sidrin waj'alna fil akhirati kafuran aw shay'an min kafur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Atiya tana daga cikin matan da suka kware wajen wankan gawa a zamanin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rasu, sai suka za su mata wanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo bakin a inda suke yin wankan, kamar bakin banɗakin kuma kewaye inda suke yin wankan. Manzo Allah sai kira Ummu Atiya, sai ya ce mata ku yi wa ƴan nan tawo wanka da ruwa da magarya. Idan za a yi wankan gawa, ana so ganyen magaryan a daka shi ya kuma daƙiƙ, ya kuma gari. Yana so a zuba samu ganyen magarya ya koma gari. Idan ba samu ganyen magarya ba, babu laifi a yi amfani dukkan munazzafat. Ibn Baz a cikin fatawarsa yake cewa babu laifi idan ba a samu ganyen magarya ba. A zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da omo, ba su da sabulu irin namu da muke amfani da shi yanzu. Galibi wannan ganyen magaryan da shi ake yin wanka, da shi ake yin wanki, da shi ake yin duka ababai domin tsaftace jiki. To babu laifi ya ce yanzu a zamanin yanzu ka iya ka sa sabulu a cikin ruwan ka kada yayi kumfa, ka iya ka sa omo yayi kumfa, ka iya ka sa Dettol, ka iya ka sa Jik, duk babu komai, ya halatta. Munazzafat ne, abin da ake buƙata shine a tsaftace jikin mamaci da shi. To a nan sai manzo Allah yake cewa kuma ta wanka da ruwan da magarya. Ana so wankan farko a sa magarya, na biyu a sa magarya, na uku sai a daka kafir.
Kafur a daka shi ya koma gari, a zuba a cikin ruwan ƙarshe, sannan sai a mamaci wankan ƙarshe da shi. To manzo Allah ya ce na farko mata wanka da ruwan magarya, da na ƙarshe manzo Allah yake cewa sai ku sa kafur ko wani abu na kafur ba mai yawa ba, ku sa shi mata wanka da shi. A nan kaga ba yadda za a ci a ruwan wanka an zuba ganyen magarya bai canza wa ruwan kala ba, zai mai da shi light green, kuma sannan za a ji ɗan bauri-baurin magaryan a baki, sannan za a ɗan ji ƙanshin magaryan a hanci. To amma duk da haka abin da ake zubawa ba abin da zai fitar da ruwan a sunan ruwa ba ne, a'a yana nan sai da ce ruwa ne, amma kuma dai akwai magarya a cikinsa. Daga lokacin da ya fita a sunan ruwa gaba ɗaya kuma ruwan magarya, to yanzu kuma ba zai yi ibada da shi ba. Da haka kai ma ka san magarya ai ba a zuba magarya ai kace kaman ka ce sha kaɗai guda, a'a ɗiba ake damƙa ne a hannu za a zuba ai, sai a kaɗa a kaɗa ta bayar da raguwa. Raguwa shine kumfa. Shi yasa ma a nan malamai suna cikin misal Usaimin a cikin sharh Ahkamul Janaiz da kuma Fathu Zilal Karam bi sharhi Bulughul Maram yana cewa ya kamata a nan idan za a yi wanka ma mutum ya kula. Idan aka zo baki kana da zaɓi guda biyu. Shi baki ba ruwan ake ɗiba in yanzu zaka wa mutum wanka haka zaka mai tsarki ai. Idan ka masa tsarki to zaka zo ka masa alwala. Lokacin da ka zo yin alwala ya ce akwai zaɓi biyu. Ko dai ka samu auduga, wasu malamai suka zaka samun auduga ka dangwalo ruwan sai ka goga masa a jikin haƙwaran na, shikenan ya zama wankin bakinsa. Ko kuma ta kuzin ragwa sai ka ɗauki kumfan da ke saman wannan ganyen magarya da ka kaɗa ko omo ko sabulun, sai ka ɗauki kumfan sai ka sa a jikin haƙwaransa. Dan idan ka ɗebi ruwa ka ce bari ka zuba masa a baki ka kurkure masa, kai ne da kake da rai kake da daman ka zuba ruwa a bakinka ka kurkure ka zubar. Shi da ka zuba ruwan kawai tafiya zai yi. Lokacin da ya shiga cikin ciki kuma dama cikin babu abin da yake aiki kuma ya riga ya tsaya aiki, can sai kana ji wani na bugul bulul bulul, can sai ka ji hum hum, ruwan ne yake ba da iska waje, sai ka ce a bai mutu ba alhamdulillah yana numfashi. Kai kasa yake numfashi ba numfashi yake yi ba. Eh, shi yasa sai an kula a nan ƙwarai da gaske. An gane? Yau haka yake yi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a sa kumfan ne a baki, a sa a baki sai a masa alwala. Bayan an masa alwala sai a zo a masa wanka, a wanke gefen dama, a wanke gefen hagu, a sake masa alwala, a wanke gefen dama, a wanke gefen hagu, a sake masa alwala, a wanke gefen dama da gefen hagu. Ruwan ƙarshe ana so ya zanto ruwan kafir ne. Allah ya sa mun gane. Da haka duk ruwan da ya fita a sunan ruwa yanzu ya koma sunan abin da ya fada cikinsa, to ba zai yi a ibada da shi ba. Me wannan? Sai ka ce ta ai wannan shayi ne saboda ya zama baki. Me wannan? Sai aka ce wannan ai ruwan soɓo ne, wannan ai ruwan kaza ne. Daga lokacin da ya fita a sunan ruwa ne abu kaza yake ciki, ko ruwa ne abu kaza ya fada, in ya fita a sunan ruwa yake ansa sunan wannan abin da ya shiga cikinsa, to yanzu ba zai yi kai ibada da shi ba. Amma zaka sha, ba muna shan shayi ba, zaka yi dukkan mu'amala da shi da gobe da shi. Malam mai Izziya Ali al-Maliki sai yake cewa wal mutaghayyiru bin najisi najisun, dukkan ruwan da najasa ce ta sa ya canza, in dai najasa ta shiga cikin ruwa, fitsari ya shiga cikin ruwa, bayan gari ya shiga cikin ruwa, jinin al'ada ya shiga ruwa, sai ya sa ruwan ya canza. Ka samu dan ƙoƙo hakan nan da ruwa a ciki, kawai sai ka tsuguna ka tsula fitsari, fitsarinka yelo ne ko ja ne, sai ya zamanto ruwan ya koma ja ko ya koma yelo. To yanzu wannan ruwan da ya canza kala sanadiyar shigan najasa cikinsa, to shi ma ruwan ya zama najasa. La yusta'malu fi shay'in min al-ibadati, ba zai yi a wani abu na ibada da wannan ruwan ba, tunda ya fita a sunan ruwa ya koma najasa. Wala fi shay'in min al-ibadati, la yusta'malu fi shay'in min al-adati, dukkan wani abu da ya shafi al'ada ma. A baya muka ce idan abu mai tsarki ya shiga cikin ruwa, kamar sabulu, kamar zafaran, kamar omo, kamar rose water ya shiga cikin ruwa, muka ce in ya canza mai ma kala, ɗanɗano, wari, muka ce za ka yi al'ada ka da shi, za ka yi amfani da shi a babin al'ada, za ka yi wanka, za ka yi wanki, za ka yi mopping, za ka yi komai da shi, za ka sha, za ka yi komai. Amma ibada ne aka ce ba za ka yi ba tunda ya fita a sunan ruwa. Amma a nan idan najisa ta shiga cikin ruwa ta canza mai kala ko ɗanɗano ko warinsa ko ƙansinsa, najasa ce ta kawo wannan canjin. To yanzu a nan Al'adan ma ba za ka yi da shi ba. Kenan ba za ka yi wanki da shi ba, ba za ka yi wankan jin sanyi da shi ba. An gane? Saboda najasa ce yanzu ta faɗa. Ai ba zai yi ka wanke kayanka da najasa kuma ka ci zaka Allah su ibada da shi ba. Ba zai kai wanka da ruwa ne fari haka, sai aka ɗebo fitsari rabin bokata aka zuba sai kuma yelo. Yanzu kai idan kana wanka ka san da fitsari kake wanka ai. To yanzu al'adar ma ba za ka yi wanke wanke da shi ba, ba za ka yi wanka ba, ba za ka sha ba, ba za ka yi wanki ba, saboda yanzu kana wanki ne da najasa. Shi sa nan maliki cewa la yusta'malu, ba zai yi amfani da shi ba fi shay'in min al'adati, a duk ababen da suka shafi al'adu na yau da gobe ba za ka yi ba dan ya zanto najasa. Wala fi shay'in min al'ibadati, hakan nan dukkan ababai da suka shafi ibada nan ma ba za ka yi da shi ba, ba za ka yi alwala ba, ba za ka yi alwala ba, ba za ka yi wankan janaba ba, ba za ka yi wankan haye, mace ba ta yi wankan haila ba, wankan janaba duk ba za ta yi amfani da shi ba, sai dai ta nemi wani ruwan daban tunda najasa ta riga ta canza shi. Da haka a taƙaice abin da za mu ɗauka a wannan gaba shine sai ka ce in najasa ta canza kalar ruwa ko ɗanɗanonsa ko warinsa ko ƙanshinsa, ba zai yi ibada da shi ba, ba zai yi al'ada da shi ba. Amma idan najasa ta shiga cikin ruwa ba ta canza masa ɗaya daga cikin sifofi guda ukun nan ba, najasar ta shiga ruwan tabbas, amma ba ta canza masa ɗanɗanonsa ba, ba ta canza masa kalansa ba, ba ta canza masa warinsa ko ƙanshinsa ba, babu komai malam, za ka yi kai ibada da shi, za ka yi kai al'ada da shi, matuƙar kai ɗin baka da ƙyama. An gane wasan nan? Za ka iya. Malam sai ke cewa idza taghayyara bima huwa min qararihi. Mai ahlari ali abun nan sabo da ahlari Ali al-Maliki mai Izziya sai ce idan ruwa ya canza da abin da ruwa yake gudana a kansa, akwai abin da yake ƙasar ruwa, ruwan na gudana a samansa. Kun fahimce ni? Idan ruwan ya canza saboda wani abu da yake ƙarƙashin ruwan, ruwan yake tafiya a kansa, katturabi, kaman ƙasa. Ruwa ne aka ɗebo maka shi sai kaga yayi kalan ƙasa, yayi milkala, yayi baki-baki, yayi duhu, saboda ƙasar da take ƙasansa ruwan yana gudana akan sai ƙasan ya canza kala, sai ruwan ya canza kala sanadiyar ƙasar da ke ƙarƙashin shi ruwan, to babu komai. An gane? Ruwan ya canza sanadiyar ƙasar da ke ƙarƙashin shi ruwan, sai ruwan ya canza, to babu komai, ya halatta ya amfani da shi. Wal milhi, da gishiri. Ruwa ka ɗebo maka sai ka ji ruwan yana gishiri gishiri kamar ruwan teku haka, salty wata ne, sai ka ji yana gishiri gishiri, ai ruwan yana sama ne, gishirin na ƙasa. An gane? Wannan wurati da farar ƙasa, lime, farar ƙasa. To idan kaga ruwa na tafiya a sama, farar ƙasa na ƙasa, to yanzu wannan idan kaga ruwan ya canza kala, yayi kalan farar ƙasa ko ɗanɗanon farar ƙasa ko ƙanshin farar ƙasa, wannan babu komai, za ka yi kai ibada da shi, saboda abokin zaman ruwa ne, ruwan yana tafiya a kanta ne. Abi ma tawallada minhu, ko kuma abin da ba a kansa ruwan ke tafiya ba, ruwan ne ya haifar da shi. Akwai abin da yake haifar da abu. Mun sani a nan ba za ka taɓa ganin mahaifiyar ƙwarƙwata ko mahaifin ƙwarƙwata ba. Ƙwarƙwata ai da tuni ke samar da ita. Ko? Idan ka samu wani bawan Allah mai cikakkiyar tsafta wanda yake yi kaman wata biyu bai yi wanka ba. Eh, za ka samu jikin shi har yayi wani danƙo-danƙo, ko kuma macen da bata kula da gashinta sosai sosai. A gane ai. Wannan kazama ko mai tsafta? Na'am? Kazama ko to kazama? Macen da bata wanke kanta sosai, za ka samu idan datti ya datti, dattin ya cure a waje guda sai ya haifar da kwarkwata. An gane? Da haka ruwa ma akwai abin da yake haifarwa. Ka tsuhulabi, kaman algi, gantsa kuka. Idan ka samu jarkan mai moya da bai da tsafta sosai, za ka samu cikin jarkar yayi wani abu kore. In ya zo ya zuba maka ruwa sai an bi da moda ana kwashewa ana zubarwa. Za ka ji shi wannan wani karni karni yake yi. To shi wannan gantsa kukan ruwa ne haifar da shi. An gane?
Ruwa na haifar, kuma sannan ruwa na haifar da tsiro, kamar yanzu kainuwa, ruwa ne yake haifar da ita. An gane? To da haka irin waɗannan ababan idan suka canza kalar ruwa, sai ga ruwan ka ɗebo shi amma green green, saboda wannan gantsakukar da ruwan ya haifar, ko ka ji wani ƙarnin gantsakukar, ko kalan ruwan ya canza, ka ji warin gantsakukar, to wannan baya hana amfani da ruwa, saboda ruwan ne ya samar da shi, ba wani abu ne baƙo ya zo ya samu ruwan. Ko ya canza kala, ɗanɗanonsa, warinsa, mafi mushkila. Yi aikinka da ruwan, ka yi ibada, ka yi al'ada. Aw bi tulil mukfi, ko kuma ruwan da aka zuba shi a jarka ko a galan, saboda iska ba ta shigan shi sai ya canza. Da ka yabo ruwan kasa baki sai ka ji wani yauki yauki, ko ka ji wani gafi gafi, ko ka ji wani hamama hamama hakan nan, ruwan ka ji ya canza kala, ya ɗan yi duhu, ya canza ɗanɗanon shi a baki, ya canza warinsa ko ƙanshinsa, babu matsala. Wannan abin da ka ji ya canza ɗin, ruwan ne karan kanshi da kanshi ya canza saboda iska ba ta shigan shi. Mutanen da suna da way of preservation ai. Za ka samu idan suna so su ajiye abu ya ɗau lokaci mai tsawo, sai a rufe abin a inda iska ba za ta shiga ba, balantana a samu reaction ne taking place. Yanzu misali har mutanenmu ne yanzu za ka samu idan kayan miya na araha, sai ka ga tsohuwa ta samu galan ko jarka ta yi markaɗe. In ta yi markaɗe sai ta cika galan ko ta cika jarka, sai ta samu leda ta ɗaura bakin galan ɗin, sai ta samu murfin abin, suna cika shi fal har baki ta yadda iska ba ta da access, sai su ɗaure shi tam da ƙyar za a ɗaure. Inda iska ba ta shiga wannan markaɗen, sai wata ɗaya, wata biyu, wata uku, babu abin da ya sa shi, daga an buɗe sai ya gan shi fresh markaɗe, saboda iska ba ta shiga, balantana take sai take reaction. An gane? Mutanen da suna yi, sai su nemi fata, jakar fata, sai a zuba abu, sai a ɗaure shi tam, inda iska ba ta shiga to ba za a samu reaction taking place ba, sai ga abu ya daɗe, ya daɗe. To haka shi ma ruwa idan aka rufe shi ya jima, to yakan canza ɗanɗanonsa da warinsa da ƙanshinsa. Fa innahu la yadurru, malici wannan warin da kaji ruwan na yi saboda da jimawa, ko kuma ƙanshinsa da kaji ya canza saboda jimawa, ko kuma kalan shi da ya canza, la yadurru, malici bai cutarwa. Wa yusta'malu fil adati, irin wannan ruwan ya halatta ya amfani da shi a al'adu ne da gobe, wanka, wanki, sha, wanke wanke ya halatta. Wala ibadati, kuma ya halatta yi ibada da shi, ayi alwala da shi, ayi wankan janaba, wankan haila, komai ya halatta yi da shi. Wannan shine abin da Imam Malik ibn Anas ya zaba, kuma shine mazhabar ɗan Malikiya sun Iraqiyin, malaman da suke rayuwa a Iraki. Sannan kuma shine abin da aka samu kusan jumhurin malamai sun tafi kai, kamar sa Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Ahmad, cewa in dai har abin da ya canza ruwan wani abu ne wanda ba za a iya raba shi da ruwa ba. Idan aka ce za a raba shi da ruwa akwai wahala. Yanzu ka gaya mun, ta ya za ka ce za ka raba a ruwa da ƙasa? Zai yiwu? Ta ya za ka raba ruwa da gantsakuka? Ai ba zai ba. Idan ka ce sai dai sai ka samu ruwan da kwata-kwata ƙasa ba ta taɓa shi ba, ko kuma ruwan da kwata-kwata babu gantsakuka, to kaga idan yau ka samu, wata ranka ba za ka samu ba. An gane? Da haka duk abin da ya zanto abokin zaman ruwa ne dindindin, akwai wahala wajen raba shi da ruwan. Malamai suna ganin babu laifi, ya halatta ka yi amfani da ruwan da wannan abin ya canza mai kala ko ɗanɗano ko warinsa, tunda idan aka ce sai ka, yanzu ruwa ne aka maka mai ƙasa, sai aka ce sai ka tace, ka yi filtering, ka yi wane ne, ya dawo fiyo ruwa, kamun ka ibadan ma lokacin ta zai wuce. Allah ya sa mun gane. To sai shari'a ta baka dama na cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shari'a ta baka dama ta ma afuwa, saboda abokin zaman ruwa ne, ba za ka raba su ba. Malamai suna cewa yanzu koda ruwan da ƙofa ya shiga, kaga ƙofa metal da ake samu shi a cikin ruwa aiko da iron alhadid, abokan zaman ruwa ne, tunda a cikin ruwa ake tsamo hadid, an gane, ake samu ƙarfe, ake samu jan ƙarfe. To kaga ba zai yi ka ce ka raba su da ruwa ba. Yanzu idan ka samu ruwa sai ka ji yana warin ƙarfe, eh, abokin zaman ruwa ne. Ko yanzu abu ma a cikin karafuna muke zuba ruwa ba, a tasa, a kwanuka, a languna, a kwanan sha, ko kamar su kofi, duk zaka ko da shi yanzu ma da sauƙi ai, ko ya zai babu da akwai kofin karfewa. Idan mutum aka yi bako gida sai a kama masa ruwa a kofin ƙarfe Da ɗan murfi haka sai a ajiye maka. Eh, da kuma akwai kwanan sha. Idan mutum ya je hira wajen yare da zai aura, sai a zo ƙofar gida ko zo ya musu shimfiɗa, sai a kawo musu ruwa a kwanan sha, eh, ko a kawo ruwa a ɗan kofin, a kofin shan ruwa, eh. Daga baya ne aka samu wasu kofin silba. Eh, ba irin hirar da yanzu dai ake yi ba. Da hirar daɗin musulman hira ce. Hirar da ba ko a gaskiya ba ne, magana gaskiya ne malam mai suna. Hirar da ai musulman hira ce ai. Yanzu kuma hirar da suke ne ba mu san me sunanta ba. A ka ga hira, astaghfirullah. Suwana. Eh, wallahu almusta'an. Wani abin da za su na yi akan titi, ko mata da miji za su gunyan yi akan titi. Wallahu almusta'an. Eh, wai duk akan hira ake yi. Kuma wai sai yaudar ce auren ta zai yi. Ita kuma a tunan tana ganin wai da gaske ne. Kuma Allah ya kaddara wanda ya tsammanin kuma wai zai ce ita ba ya riska ya aura ba. Shi yasa wani dan tasha ne ya ba da wata fatawa, sai na ga fatawar tashi ta yi daidai da hankali. Yace duk yarinyar da kuka yi abin da bai dace da ita a layi ba, to kar ka yadda ka aure ta. Idan ka aure ta, ya ce duk fitanta kana zarginta, duk fitanka tana zarginka. Ba za ta taɓa ganinka da mutunci ba, ba za ka taɓa kallonta da mutunci ba, ba za ka gane fitina ba sai lokacin da kace za ka ƙara aure. Zarginta in ka je hira irin abin da kake da ta kamun ka aure ta tsammanin da shi kake yi. Ka gaya mata ina ka tsira. Allah ya sa mun gane. A hujja nan malamai suka ce musulunci ya ba da afuwa da rangwame na duk abin da al'asul asali an fi so ka yi amfani da ruwan da ya cika qualities ɗin ruwan da colorless, odorless, tasteless. Kalan shi bai canza ba kwata-kwata, fiyo fari sallan kamar wanda yake sauka daga sama. Ya zanto kalansa bai ba wani abu da ya tamfarin ɗinsa. Ya zanto ɗanɗanonsa babu abin da ya taɓa shi. An gane sannan wannan ruwan shi aka fi so. To amma idan wannan bai samu ba, sai zanto ruwan ya zauna tare da wani abu tare da shi. Sai zanto abokin zamansa ne dindindin babu da zaka raba. Musulunci sai ya mana afuwa. Allah na cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. A cikin addinin musuluncin nan ba a sa muku wani abu na kunci da damuwa da takura inda za ku wahala ba. In yanzu aka ce duk ruwa sai mun tsaftace shi ya koma babu ɗanɗano kwata-kwata, fari sol, baya ƙanshin komai, baya warin komai, to zaka samu wani lokaci za mu sha wahala wajen amfani da ruwa. A Imam Nawawi ya nakalto ijma'in malamai a cikin littafinsa Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, ya rawaito ijma'in malamai kan cewa dukkan abin da asalinsa abokin zaman ruwa ne yayi tamfarin ɗaya daga cikin sassan kalar ruwa ko kalar ruwa ko warinsa ko ƙanshinsa ko ɗanɗanonsa, ya ce an samu kusan ijma'in malamai cewa wannan ruwan ana yin amfani da shi babu komai. Har ma Abul Khattab yake cewa addinin musulunci yana kula da duk abin da ya zanto kaɗan ne, ba za ka iya ka rabu da shi ba. Ɗan kaɗan ne da percentage shi a cikin abin da kake amfani da shi kaɗan ne, negligible ne, musulunci yana maka afuwa kai ma. Yanzu kaga ƙasar da ta canza kalar ruwa, ai ka san kalar canza ai kaɗan ne, ai ba mai yawa ba ne. Haka ne? Ƙasa da canza ɗanɗan ruwa, ai ka san kaɗan ne ba mai yawa ba ne, kuma akwai wahala a ce ka rabu da shi. To shari'a takan ɗan duba ɗan abin da ya zanto rabuwa da shi akwai wahala kuma bai da yawa sosai, sai a ce an maka afuwa. Yanzu kamar misali, duk wanda ya bayan gari a nan ko ya kama ruwa a nan, shi ya san inda ya wanke ɗin bai fita 100% ba. Kun yarda? In yanzu aka ɗan buɗe mazaunanka inda bayan garin naka ya fita, ai ana buɗe kaɗan za a ga wani abu na bayan garin. Haka ne ba? Amma shari'a sai ta maka afuwa. Mu bar wannan layin, bari mu ba ku misali da za ku fi ganewa. Idan yanzu ka je za ka kama ruwa, za ka yi bayan gari, sai zanto a inda za ka yi bayan garin babu ruwan da za ka yi tsarki da shi, me next alternative ɗinka? Dutse ba? Lokacin da ka ɗauki dutse ɗaya ka goga, kaga ya fito da bayan gari. Dutse biyu ka goga, kaga ya fito da bayan gari.
Dutse ka goga kaga ya fito da bayan gari ko kuma fitsari. Na ukun misali, na ɗaya, na biyu, na ukun sai ga ya fito na ƙiyan, babu bayan gari, babu fitsari, sai ka jefar. Kai a tunaninka ai ka san akwai wani abu na bayan gari a jikinka da dutsen bai ɗauko ba, amma dai nan a jikinka. Amma Allah ya yarda kai sallah da shi ko bai yarda kai sallah da shi ba? An maka afuwa saboda mene? Kaɗan ne. Mun gane? Irin wannan shari'a tana afuwa da shi. Kamar misali, idan yanzu musulunci ya bamu dama mu yi canjin abinci, ka bani shinkafa in baka shinkafa, amma ya zanto babu fifiko tsakanin shinkafa da ka bani akan shinkafar da zan baka. Tawa yar gwate, taka shinkafar gida. In zaka bani kwano 10, kwano 10 zan baka, dan duka sunan shinkafa. Amma yanzu misali, a lokacin da zan baka yar gwate kwano 10, kai ka ban shinkafar gida yar kwana ɗan gora kwano 10, taka da tsakuwa ko ba tsakuwa? Na'am, ban ji ba. Akwai tsakuwa ba? Tawa fa akwai tsakuwa ko babu? Babu. Zan baka Thailand, taka da tsakuwa tawa? Zan baka India, tawa da tawa ba tsakuwa, taka fa? Amma shari'a ta sani a kwano 10 da aka auna, kwano 10 cif, idan aka zo za a cire tsakuwa, a iya cire tsakuwa da ta kai kusan a kwano 10 ya samu kusan gwangwani biyu ko gwangwani uku da tsakuwa. Na? Da ɗauro ma ya wuce ba? Eh fa, to kaga shari'a, amma saboda yanzu da aka ce sai an cire tsakuwar gaba ɗaya kafin mu canza ka canza, za ka wahala ko ba za ka wahala ba? Shari'a sai ta afuwa. Amma ka kula a zahiri riba ta shigo ai. Saboda ni na baka kwano 10 fiyo shinkafa ne zalla kwano 10, kai kuma ka bani kwano 9 da rabi da rabi rabi. Haka ne ba? Sauran ayi tsakuwa ne ai. Yanzu riban ta zo ko bata zo ba? Amma da yake kaɗan ne, negligible, kuma idan aka ce sai ka cire zaka wahala, shari'a sai ta yi afuwa. A Annawawi a cikin Al-Minhaj shan da Sahih Muslim yake cewa idan ka je ka siyan kwakwa, zaka siya buhun kwakwa ko buhun lemo. Lokacin da kake siya, kai da kake siyan buhun lemo da buhun kwakwa, kai ka san a cikin akwai fasassu. Kai da kake siya ka san a cikin akwai fasassu, amma ana lissafin su? Ai kawai cewa kake na siyo buhun kwakwa. Idan mai lemo ya siya lemo, zaka samu sai ya tara kusan kwatan kwando ko dan wani ƙaramin bokati, duk rubabbu ne, haka ne? Amma yana mera ce an cuce shi, zai ce kai ma ka cuce shi. To shari'a tana afuwa ga irin waɗannan ababen ƙanana ƙanana. Haka ne idan ka siya kwai crate, ga crate na an daura an ajiye, crate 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 crate, wannan crate an daura an ajiye, wannan crate an daura an ajiye. Lokacin da kace wannan crate nawa, aka ce maka 16 akan nawa, akan kaza kaza, sai ka ɗauki crate. Idan ka zo gida sai ka samu wani kwan da aka fasa, sai a ga cikin ashe har ya bushe. Ka biya kuɗin shi ko baka biya ba? Shi wancan mai sayar kwan halal ya ci ko haram? Halal ya ci, saboda wani abu ne wanda ba za a iya kubutuwa da shi ba. In dai za a ce sai an tabbatar da gaba ɗaya kwai ne, sai dai duk ya fasa ya duba. Ta ya zai fasa ya duba ya mere haɗa? In ya fasa ma ya ka siya dameji. Haka ne ba? Irin wayannan musulunci yayi afuwa a kansu. A cikin sallah ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta lokacin da muke karatun Ahlari, Umama yar na Zainab yar Abul As ibn Rabi', akwai ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah. Manzo Allah sai ya ɗauke ta, zai ɗauke ta haka a hannu ya karatu da ita. Idan ya gama karatu zai ruku'u sai ya ajiye ta. In ya gama ruku'u, tasbih ruku'un sa, zai dago sai ya ɗauke ta. In zai tafi sujada sai ya ajiye ta. Haka manzo Allah yake sallah ita. Yanzu wani ɗauke ta ya ajiye ta, ba aiki yake a cikin sallah ba, amma da yake aikin kaɗan ne, musulunci sai afuwa kai, shari'a sai ta ba da rangwame. Yanzu kaga idan mace, misali Saimin a cikin Linisai Faqat ya ce idan mace ta ga dan spot na jini, dan ɗigo ne duk a jikinta, to ba za ta bar ibada dan wannan ba. An gane? Saboda yasiri shay ma'fuun anhu, dan abu dai dan kadan ne, shari'a tana afuwa sai lokacin da jini yayi flow. Ibn Qudama a cikin littafinsa Al-Mughni yake cewa akwai ababan da shari'a ta mana rangwame wajen amfani da ruwan da ababan nan suka shiga, saboda cewa ba za mu yi amfani da Ruwa ba sai in ya zama clean 100%, sai akwai wahala. Misali, Ibn Qudama yake cewa yanzu idan aka yi iska, iska takan ɗebo, kamar misali a daji inda akwai ɗan ƙaramin kogi haka, gulbi, iska takan koro itace ba, ta koro ganye na maina, na ɗorawa, na kuma me, ta ɗebo itace itace ta zuba a cikin ruwan. Har takan ɗebo me sunan itacen da ake yin abin da shi, zana wanda ake kare wajen shi, to shi itacen gamba, yawwa, to irin wannan iska takan, ai kaga a daji ake yanko shi ba, to iska idan ya bushe, iska takan ɗebo shi ta zuba a cikin ruwa, sai ka samu ruwan ya ɗan yi light yellow ko ɗan canza ɗanɗano ko wani abu makamancin wannan. Yace duk abin da ya zama to ba aikin ɗan adam ba ne, aiki ne wanda tsakanin shi abin da ya faru da ruwan da abin da ya kawo abin cikin ruwan, wani abu da ba za ka taɓa raba su da ruwan ba. Yace wannan shari'a tana afuwa akai. Ta ya za ka ce ruwa a daji a kogi za ka yi ba da shi, kuma ka ce wai iska a dajin ka ta ɗebo ba ta zuba a ciki? Ta ya zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba ai. To irin wannan duka yake cewa musulunci ya yi afuwa akai. Har ma yake cewa idan aka samu kwalta, ruwa ne, yanzu gravel da ake yin kwalta da shi, ai a cikin ruwa ke ɗebo shi. To sai ka samu ruwa ya baki baki, saboda shi wannan duwatsun baƙaƙe ne, sai ka samu ruwan yayi baƙi, yayi baƙi. To sai ka ce ba za ka yi amfani da shi, a'a, ai shi wannan abokin zaman ruwa ne. An gane wasan nan? Ruwan kwatami ma nawa muka sha? Eh mana, haka ne ba? Da lokacin da ake amfani da bohol ɗin gwamnati, ruwa zai zo muku amma ku ɗiba za ku gan shi baki ba? In ka ɗiba me za ku na ji ba wani kwatami kwatami ba? Amma haka ake ibada da shi ai, saboda bakin gaba ake. Ko kafin a samu su wash boreholes ɗin nan, shari'a ta ba da rangwame, ruwan za a gan shi da duhu. Yanzu ko ruwan da bohol ɗin babba na Madagascar ne ke bayarwa, za ka samu waye yake da shi a nan? Waye ya taɓa ganin ruwan? Yana da duhu ai, ba fari ba ne, za ka gan shi baki yana da duhu ne, ni yana zuwa min da. Za ka samu yana da duhu, kuma za ka ji chlorine ɗin a ciki. Shari'a ta ba da dama saboda chlorine an sa idan gyaran ruwa. An gane? An ko bai fidda ruwan a sunan ruwa ba, wannan bakin wajen gyaran ruwan ya zama duhu, ruwan ya ɗan yi duhu, duk bai hana amfani da shi ba. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar. Ga mother cat ma, mother cat kaga shi yana shi ma yana da wani kanshi sa na chlorine, chlorine. Malam sai yake cewa, mai ziya sai yake cewa wai za waqa fil ma'il qalili, idan ya zanto a ruwa ɗan kaɗan an samu wani abu ya faɗa, shi ruwan ka aniyatil wudu'i, kaman gwangwanin alwalaka, ruwa da bai wuce gwangwanin alwala ba, na aje gwangwanin alwala ta zan yi alwala da shi, ko kuma ƙoƙona zan yi alwala da shi, an gane ai, ko duma zan yi alwala da ita. To sai aka samu wannan ruwan wani abu ya faɗa, an gane, lil mutawaddi, zan yi alwala da shi, sai aka samu wani abu a wannan abin nawa, wani abu ya faɗa. Wa aniyatul ghusli lil mughtasil, ko kuma bokitin mutum ne ya ɗebo zai yi wanka, ya ɗebo ruwa a bokiti zai yi wanka, lil mughtasil, sai aka samu wannan ruwan da kaji zaka yi wanka ko ruwan alwala naka wani abu na najasa, najasu wani abu najasa ya faɗa ciki. An gane sana? Na ajiye gwangwani zan yi alwala, sai najasa ta faɗa ciki. Na ajiye bokati zan yi wanka, najasa sai ta faɗa ciki. Amma shi ruwan, kaga ruwan da zaka yi alwala da shi, ai ruwan alwala ai kaɗan ne ai, ruwan wanka ma ai kaɗan ne ai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka ne da mudannabi ɗaya, yana alwala, afwan, yana alwala da mudannabi ɗaya, wa yatasulu bisa'i, manzala yana wanka da sa'i mudannabi ƙwaya huɗu. Mudannabi, in kana so gane practical example ɗinsa, a samu mutum mai matsakaicin hannu wanda hannunsa ba babba cancan ba ko ba ƙarami ba, duk abin da kwantitin da hannunsa ya ba shi ake cewa mudannabi kawai. Idan ba za ka gane ba, ka ɗauki abin da ake muku fidda kai da shi, ko ya fidda kai da shi ma iyalinka. Wannan abin ƙwaya ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi yake yin alwala, kuma yana isan manzon Allah alwala. Shi yasa sahabbai suka ce idan manzon Allah ya gama alwala, inda alwala zaka samu dan dugo-dugon ruwa ne, ruwa baya har gudana haka. Idan zai yi wankan sa na addini, wankan janaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abun mudannabin ƙwaya huɗu ya ishi manzon Allah wanka.
Abdullahi dan Abbas ya gaya wani wannan magana, sai ya ce kai ni kan gaskiya ba zai shi ne, sai ya ce kare ishe ka ɗin, ya ishi wanda ya fi kama. Me mazala yake koya mana? Kar mu yi almubazzaranci. Mazala ya hana ko da bakin teku kake, mazala ya hana ka dinga ɗebo ruwa kana ta kwararwa a wajen teku, annabi ya hana ka. To yanzu idan ka samu gwangwanin ka na alwala ko kuma ɗan ƙaramin tasar ka na wanka, sai wani abu na najisa ya faɗa gwangwanin alwalanka, ko wani abu na najisa ya faɗa a tasar wankanka, walam tughayyirhu, amma sai dai najisar da ta faɗa gwangwanin alwalar ko najisar da ta faɗa tasar wankan naka bata canza ruwan alwalar taka ba, bata canza ruwan wankan naka ba, fa innahu yasihhu at-tathiru bihi, ya halatta kai alwala da wannan gwangwani da najisa kaɗan ta faɗa din, matuƙar ba da canza ruwan gwangwanin ba, ya halatta kai alwalarka da shi. Ruwan wankanka ne najisa ta faɗa, amma ruwan bai canza ɗanɗano ba, da kalansa da warinsa, babu abin da ya canza, to ya halatta kai wankanka da wannan ruwan. Bari baka misali. Ka ɗebo ruwa a drum, za ka shiga kai wanka da shi, wankan addini, wankan janaba. Kawai sai ɗanka ƙarami mai shekara 2.5 yana tafiya, kawai sai zo ya tsaya, fitsari ya dame shi, mama biyayi, sai ya zo ya tsaya akan ruwan naka, sai ya tsula ma fitsari. Da ya tsula fitsarin, ya ɗebi ruwan kuma da hannu ya yi tsarki. Bari zuwan sake ya ce mama na gama, ai na kai, ya ce baba, mama a ruwan wankan baba ne na fitsarin. To kai baban sai ka zo ka duba bokatin naka, babu kalan fitsarinsa, eh. Ka ɗiba kan shi na babu zarnin fitsarinsa, eh. An gane sannan? Ka ɗiba ka zuba a baki ka ji baka ji fitsari fitsari ba. Motsa. Ba abin da ka ji, ba abin da ya canza. Ba komai, sai ka ɗauki bokatin ka shiga bayan gida, sai ka yi wankan ka siral yayi. Ka ajiye gwangwanin alwalarka. Yaro sai yake fitsari yana tafiya, sai wani ɓangaren ɗigon fitsarin sai ya shiga cikin butarka ko gwangwanin alwalar taka. Matuƙar bai canza wa ruwan naka komai ba, sai ka tsugunna sai ka yi alwalarka da shi, babu komai. Allah ya sa mun gane. Eh, amma wani ba zai iya ba. To fitsari kuma a baki na? Na? Ya ba za ka iya ba? Eh, amma ba shi na wata magana. Yake cewa ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Eh, zai yiwu kayi ka sha ruwan da yafi wannan ma ƙazanta, amma saboda baka gani ba ne. Da haka ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Inda za ka ga yadda ake yin biredi, me yawa ba za ka iya ci ba. Eh? Na da eh shi nake faɗa dama, ba ne yanzu ba da ake da inji. Ko manja. Eh, kaga ƙato ƙato ya cire riga daga shi sai gajeren wando. Ya yi zufa yana ɗauko fulawa ya ɗora a kafaɗa. Rabi bota rabi guminsa. Eh, haka ake a tura a tura. Yana zufan ma idan zai goge akan fulawar zai goge. Eh, idan ka zo kana dangwala da miya ka ce kai wannan biredin fa masha Allah. Kai baka sani ba sigan ashe sigan kala biyu ne. Gishirin ma kala biyu ne. Eh, akwai gishirin leda akwai gishirin jiki. Eh, amma ga baka gani ba ne ai. Eh, shi yasa ai Allah madaki sai yake rufa mana da asiri. Akwai ni bawan Allah ya rasu. Wala duk lokacin da na ga kinkiso yana tuna shi. Ku yi haƙuri misalin bai da daɗi darasi. Wato da daddare ne ya je gidansu ya ɗauko abinci. Abokinmu ne bawan Allah ya rasu, yanzu aka shekara tara rasuwa. Da ya ɗauko abinci sai aka rufe masa da murfi. Ashe murfin bai rufu sosai ba. Bayan magariba ya zo ya ajiye akan in ya je yawon shi ya dawo kamar 10 zai zo ya ci abincin. Tuƙe da miya. Kyankyaso ya zo ya shiga ciki. To da ya zo da daddare lokacin babu waya babu haske. Kawai za ka lalima ka ɗauki kwanon ka ne kawai ka ci abincinka. To sai ya da ya zo ya ɗauko abincin ya buɗe tuwon, sai lalima ya ɗauka an sa kifi a tuwon. Yana ɗauka sai ya ji abu da ƙafofi haka. Ya ɗauka kifi ne wallahi. Wallahi azim. To sai ya ce to wannan alama soyayya suka ɗan zuba ne kenan ba su sa a miya ba. Ya dangwala a miyar sosai. To kaga kazantar bai gani ba ne ai. Ha sai da ya dangwala a miya yana tsotsiya sai ya ji abin ya canza kala daga ba yanayin kifi ba ne ba. Sai ce kai wannan abin ba kifi ba ne.
Ya fito waje a farin wata, lokacin akwai farin wata, ya fito waje a farin wata ya gane ashe kifin ɗaya kifin ne ba kifin gaske ba ne. Tuwon da ya ci tun da rana ya amayar da shi. Tuwon rana ma da ya ci wallahi sai da amayar, kasa bacci yayi. Dama mutum ne mai kyama ƙwarai da gaske, dan gaye ne sosai. Eh, to ka gani yanzu misali da ba kaga a lokacin da bai gani ba, aka zanta da bai gani ba tsafta ai. Eh, to Allah ya tsare mu da cin abin da a wato malamai suna da maganar jumhurin malamai shine babu wani kyama a najasar da ta shiga cikin ruwa, babu karhanci, babu kyama a shari'ance, sai dai idan kai ne zaka kyamata. Idan kai ka kyamata, to wannan kai ne ka kyamata. Lima tuharimu ma ya ayyuhan nabi, lima tuharimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. Abin da yake zamantowa haram shine abin da shari'a ta haramta. An gane? Alharam ma haramahu shar. Shari'a ce take haramta abu, amma kai in kana kyama to kace ni ina kyama. Amma dai shari'a bata kyamata bata haramta ba, kar ka kawai kace kai din kana kyama. Akwai riwayar hadisin Anas, wani balaraban ƙauye ana zaune da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci, sai tashi sai kuma can kusurwan masallaci ya yi fitsari a wurin. Da ya fitsari a wajen, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ɗebo aka ciko guga da ruwa. Annabi ya ce a je a zuba a wajen fitsarin nashi. Aka zuba a wajen fitsarin nashi. Kaga a nan abin da wannan riwaya ta Anas ke nuna maka shine fitsari dai da mutum zai yi shi ka san najisa ce ba mai yawa ba, haka ne? Gugar da za a ɗebo ruwa daga ka san gugar dai ba ruwa mai yawa ba ne. To don sai malamai suka ce zuba ruwan da aka yi a wajen fitsarinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa sahabbai da cewa ruwan ya tsaftace fitsarin. Da wannan sai malamai suka ce kenan idan najisa kaɗan ta shiga cikin ruwa kaɗan, matuƙar bata canza masa kominsa ba, ruwan yana nan a matsayinsa na mai tsarki. Mun gana. Sannan akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin da ake shi na Bir Buda'a, wata rijiya ce a garin Madina. Ita wannan rijiyar an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da za a iya shan ruwanta. Annabi, za a iya shan ruwan Bir Buda'a? Saboda rijiya ce wadda idan kare ya mutu a garin Madina sai a janyo karen sai a jefa shi a cikin rijiyar. Idan mace cire kunzugunta na al'ada, dan tsimma da mata suke sa, yadda ɗauka ya ce aje a jefa a Bir Buda'a, sai a jefa a cikin rijiyar buyu. Kuma rijiyar fa tana samar da ruwa, kuma ana amfani da ruwan. Idan mutane suka nemi zubar da bolan su, sai su ɗebo bolan su zuba a cikin Bir Buda'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay. Manzo Allah ya ce idan an zuba mata karnuka mushi, an zuba bolan mutane, an zuba tsimman mai al'ada, manzo Allah ya ce ai shi ruwa mai tsarki ne, babu abin da yake najisantar da shi. Abin da manzo Allah yake ƙwaruna mana a nan shine matuƙar an ɗebo ruwan aka gan shi ruwan bai fita a sunansa na ruwa ba, wannan dattin bai canza shi ba, ƙazantar bata canza ba, mushen karnukan bai canza ruwan ya fidda shi a sunan ruwa ba, har yanzu yana nan a sunan shi na ruwa, kalas, ka canza ramin giya kawai tab kuma. Amma daga lokacin da aka ɗebo ruwan sai aka je na warin mushi, aka ji aka ga ruwan ya fita a sunan ruwa ya koma wani abu daban, to yanzu a nan shine ba za a yi amfani da shi dan ya fita a sunan ruwa ya koma wani abu daban. Allah ya sa mun fahimta kuwa. Akwai riwayar Abdullahi dan Umar yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tambayin manzo Allah game da matsayin mutumin da yake tafiya a cikin Sahara sai ya tarar da gulbi. Gulbin nan dabbobi masu fiƙa sukan zo su shiga su sha ruwan gulbin. Sannan dabbobi ma wadda ba su da fiƙa sukan shiga su sha ruwan gulbin. Ka san dabba za ta sha ruwa sai ta shiga ai. Wanda yake kan Animal Planet galibi, National Geographic Abu Dhabi, za ka na ganin yadda kaman bareyi, an gane, za ga sai ta sa kafarta ma sannan za ta sha ruwan. Wannan mata cikin ruwan ma suke wucewa. Aka ce ya manzon Allah, ya zame irin wannan ruwan idan muka samu kanmu a halin bulaguro, kuma ga ruwan dabbobi na shiga su sha, masu fika da marasa fika? Annabi sai ki cewa in dai ruwa ya kai yawan tulu guda biyu, idza kana ma'u qullatayn, in dai ruwa yawan shi ya kai Ya kai yawan tulu biyu, lam yahmil khabath. Manzo Allah yake cewa bai kazantuwa. In dai ruwa yawansa ya kai yawan tulu biyu, najasa ta shiga cikin sa, wanda wannan najasar bata canza masa ɗanɗanansa, kalansa ko warinsa, ƙanshinsa ba, in dai ba a ganin najasar bata canza masa komensa ba, manzo Allah ya ce babu matsala, kai amfani da ruwan. An gane sannan? Amma daga lokacin da najasar ta canza mai sifofinsa ukun nan, to yanzu kuma ya fita a sunan ruwa ya koma najasa. An gane? Ya koma najasa. Shi yasa kake gani yanzu ruwan sokawai da ake kwashewa, ai ba zai kai amfani da shi ba ai. Amma ya sali ruwa ne mai kyau ya shiga ko? Amma yanzu ya canza ya koma wani abu, ya fita a sunan ruwa ya koma bayan gari, to ba za ka yi amfani da shi ba.
Ruwan damuna yake kwanciya don yaya matsayinsa yake?
Shi ruwan damuna komin dattinsa, yanzu kamar ruwan da muke shigowa idan za mu zo nan mu sallah, ai kai ka san kalan shi da ya zama baki din, ƙasa shi mai da shi baki ai. Ko da akwai kwatami ma, kai ka san ruwan da ya zo din ya fi kwatamin yawa, mai tsarki ne kawai. Ko da kwatami akwai kwatami a wurin, ka shigo ta kwata kaji cabin kwatamin ma, nan fa kwatamin gidan suwana ne fa, eh ka wuce, amma ruwan sama har gwiwarka, kai ka san ruwan saman ya fi kwatamin yawa ba, mai tsarki ne kawai. Shi ake ce dinul ma, kenan cakwabin ruwan sama. An gane? Akwai malaman da suke ganin ci a'a, su suna ganin idan najasa kaɗan ta taɓa ruwa kaɗan, suna ganin abin ƙyama ne kai amfani da shi. Amma a nan su ma ba cewa suke haramci ba, ƙyama. Kenan inda wani ka yi amfani da wani ya fi da ka yi amfani da shi ɗin. In babu wani kuma ka yi amfani da shi, amma dai su suna ƙyamarsa. Akwai hadisin Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan staiqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka a baccin sa, fala yaghmis yadahu fil ina'i. Manzo ce kada ya tsoma hannunsa a cikin ruwan alwalansa na gwangwani ko na akwashi. Manzo ya ce saboda bai san a ina hannunsa ya kwana ba. A nan kaga manzo na make in hannunka wala Allah garin baccinka ka so wani wajen da akwai najisa a jikinka, ka zo ka tsoma shi a cikin ruwan, manzo na maka ce a to haka din akwai kyama ciki. To wannan yasa malamai suka ce a babin kyama idan har akwai wani ruwan daban najisa kaɗan ta shiga cikin ruwa kaɗan, ko da bar canza masa kominsa ba, a babin kyama ka yi amfani da wani shi ya fi dacewa. Idan babu wani kuma ya halatta kuma ka yi amfani da shi, ba haramci ba ne, kyama ne kawai. Allah ya sa mun gane. Ibn Rushd mai littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid yake cewa abinda ya fi nutsuwa da shi shine duk ruwan da kai a babin karan kanka za ka yi kyamar shan sai shiga cikinka, to ka kauce wa yin ibada shi kuma shi ya fi dacewa ai. An fahimce ni yanzu? Ruwa ne yaro ya zo ya ɗiga min fitsari a ciki. Kaga a babin shan ruwan zan ji kyamar sa yi, tunda zan ina tuno cewa akwai fitsari a ciki, zan ji kyamar shan ruwan. To Ibn Rushd sai yake cewa duk ruwan da najasa ta shiga kaɗan, wanda kai a karan kanka zaka ji kyamar ka shashi, zaka ji kyamar sa, yace kuma ka kusanci Allah, ka kyamaci kusantan Allah da wannan ruwan shi yafi dacewa. Kenan idan akwai wani to kai amfani da wani a babin kyama ba a babin haramci ba. Idan kai baka kyamarsa zaka iya shan wannan ruwan, babu matsala, babu laifi kai alwala da shi. An fahimce ni? Ruwan fitsari nawa ake sha? Duk garuruwan da suka ci gaba, ƙasashen da suka ci gaba a duniya, ruwan fitsarin suke sha ai. Kun yarda? Recycling na ruwa ake ba? Saudiya, duk garuruwan da kake sun ci gaba, ko Abuja nan ana recycling ruwa. Akwai angoyin da recycling ake yi. Yawwa, Zaria ma ba? Yawwa, ruwan sokawayanka kawai daga kayi sokawayanka, daga sokawayan kawai zai wuce ya je ya zagaya ya zagaya, a taci, a cire bayan garin a gefe, ayi wai wai can a dama da shi ta famfo, ka buɗe a dafa shinkafa da wake, ka ci da mai da yaji. To amma me yasa ai baka ganin najisar ko? Yawa, lokacin da yake zuwa maka baka ganin komai, baka ganin fitsarin, baka ganin komai. Da haka idan zaka ji kyamar sa cewa ruwan bayan garin ka ne ƙara dawo maka, in zaka ji kyamar sha to sai ka ibada da shi. In ba zaka ji kyamar sha ba, shi da Ibnu Rushd yake cewa to babu matsala, kuma ya halatta kai sallah da shi. Malamai sai wata ka'ida cewa dukkan najisar da ta nashi a cikin ruwa, mun fahimta? Najisa idan ta riga ta nashi a cikin ruwa ba a ganin ta ta narke, Ta bi ruwan gaba ɗaya, ba a ganin ta ma kwata-kwata. Misali, yaro ne zo ya ɗiga ya maka bayan gari a cikin ruwanka bokati guda, sai bayan garin yake yana kaga bayan garin, amma ɗazu can an jima sai kake ganin bayan garin yana narkewa. Can sai aka nemi bayan garin aka rasa, ya nashe gaba ɗaya, ba a ganin shi, ba a ganin alamar sa. Kalas, bai canza kala ba, bai canza ɗano ba, bai canza wari ba, fa biha wa ni'mat, sai kai wankan ka da shi, babu komai. Mun fahimta kuwa? Yawwa, ya halatta a musulunci, in dai sai dai kai a babin kyama zaka ce ina kyamarsa, wannan kuma layin ka ne, amma babin shari'a ya halatta. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.